بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ga shi da ikonsa ya sake tara mu cikin wannan masallaci mai albarka, masallaci na Juma'a wanda yake cikin wannan anguwa ta Tudun Adum, domin ɗora tafsirin Alƙur'ani mai girma kamar yadda aka saba tare da iyaye mata. Yau ga shi da iko Allah za mu ɗora inda muka aje, wanda yau muna 22 ga wannan wata na 10 na Musulunci, wata na 10 ya kwana 22, hijira ta shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1443, wanda ya yi daidai da 23 ga wata na 5 miladiya Isa ɗan Maryam 2022. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagoranci. To, rana ita yau mun kwana daidai aya ta 269 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara. Mun kwana daidai aya ta 269 inda Allah ke karantar da mu yu'til hikmata may yasha. Allah yana bayar da hikimarsa da wanda yake so. Hikimar da ake nuhi nan shine Alƙur'ani. Allah yana sanar da Alƙur'aninsa da wanda yake so, wanda Allah ya zaɓa, Allah na sanar da shi wannan Alƙur'ani. Allah ya ce wa may yu'tal hikimata, duk wanda Allah ya bashi hikima, duk wanda Allah ya sanar da shi Alƙur'ani, kai, Allah ya ce faqad utiya khairan kathira. Haƙiƙa wannan bawa an bashi alkhairai masu yawa. Wannan aya na karantar da mu ba abin da yake sama Alƙur'ani, ba abin da yake sama Alƙur'ani. Shi yasa Annabi ya ce dukkanin bawan da Allah ba Alƙur'ani, Allah ya sanar da shi Alƙur'ani, sai ga wani mutum can Allah ya ba shi ni'ima, yana ganin girman ni'imar da Allah ya ba wancan, shi ya manta ni'imar da Allah ya mai ta Alƙur'ani. Allah ya ce haƙiƙa abu ne mai girma ya ƙasƙanta, ya walaƙanta, sai ya girmama, ya darajantar da abin da bai da matsayi wurin Allah. Babu abin da yake da matsayi wurin Allah kamar wannan addini, kamar Allah ya sanar da kai wannan Alƙur'ani. Ni'imar da Allah ma ta Alƙur'ani, har idan ka ga wani ta ya hika ni'ima, to ka karamtar da abin da yake da girma, ka darajantar da abin da yake baya da daraja wurin Allah. Saboda duniyar da abin da ke cikinta, kun ga idan duniyar Allah na alfahari da ita, da kahiri bai samu wani abu cikinta. Inda duniyar wani abu ce wurin Allah, da kahiri ko da daidai kurbi na ruwa baya samu, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ashe duniya da abin da ke cikinta, Annabi ya ce kaskantattu ne a wurin Allah, in ban da littafin Allah da malami da mai neman ilimi da abin da ya kama da wannan. Da kaga ka gane ka, ko da kin ga kin tsinci kanki cikin wanda ba ta karatu, ke ba malama ba, ba ki karatu, ba ki so ki zo ki zamna inda ake karatu, to duk abin da kin ka zaba wanda ba wannan ba, Annabi ya ce kaskantacce abu ne. Babu abin da yake daraja in banda Ƙur'anin Allah, malami da mai neman ilimi da abin da ya kama da wannan. Duk wurin da ake aikata alkhairi, duk wani abu na alkhairi, su ne kawai da daraja wurin Allah. Amma duk wani abu in dai duniya ce kawai an sama gaba, to wurin Allah kaskantacce abu ne. To ashe mu mai da hankali da wannan addini, mu mai da hankali da wannan ni'ima da Allah ya mana ta Alƙur'ani. Ba ni'imar ta kai ni'imar Alƙur'ani. Shine Allah ya ce duk wanda Allah ba Alƙur'ani, haƙiƙa Allah ba shi alkhairai masu yawa. Allah ya ce wa ma yatadhakkaru illa ulul albab.
Ba masu lura su gano da haka in banda ma'abuta hankali. Lalle mai hankali ya san da ba ni'imar ta kai da Alƙur'ani. Mace mai hankali ta san da babu ni'imar ta kai da Alƙur'ani. Amma wanda ba su ba, da sun ga kuɗi ko mulki ya ce ga ni'ima can, ai ga abin da yake da alkhairi can, tare da cewa ga abin da yake shine mafi alkhairi. Allah ya sa mu gane. To aya da za mu tashi akai, aya ta 270, aya ta 270 cikin wannan sura, Suratul Baqara. Allah ya ce wa ma anfaqtum min shay'in.
وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه وما للظالمين من أنصار.
Allah ya ce wa ma anfaqatum min nafaqatin, duk abin da kun ka ciyar na wani abin ciyarwa. Ku fahimci wannan aya da kyau. Allah ya ce duk abin da kun ka ciyar na wani ciyarwar da kun ka yi, aw nazartum min nazarin, ko abin da kun ka yi na alwashi. Mun sa alwashi ko bakance. Alwashi ya kasu gida biyu. Alwashi ya kasu gida biyu. Akwai alwashin da shari'a ta yarda da shi, akwai kuma alwashin da shari'a ba ta yarda da shi ba. Abin da ake kira alwashi, abin da ba wajibi ba ne gare ki, sai kin ka wajabta ma kanki shi. Misali, sai ki yi ma kanki alwashin cewa yau ba muna Litinin ba, ki ce insha Allahu ranar Juma'a, ki ma Allah alƙawali na cewa za ki yanka akuya domin ki sarka da bayan Allah. Ko ki ce ki ma Allah alƙawalin cewa za ki yi sadaka da abu kaza fi sabilillahi. Kin ga gabanin ki wannan abu ba a wajabta miki ba, ko ba haka ba? Ba a wajabta miki cewa ran Juma'a ki yanke akuya ki sadaka ba. Ba a wajabta miki ran Juma'a ki sadaka da abu kaza ba. Amma sai kin kai makanki alwashi, kin kai ma Allah alƙawalin cewa in kun ga ranar Juma'a, in Allah ya nuna miki ran Juma'a misali, ko ranar Juma'a za ki yanke akuyan nan ki yanka. To kin ga misali ko da Allah ya karɓi rayuwarki, wannan alwashi da alƙawali da kin kai ma Allah, to in kin ka mutu sai a ce wance ta yi alwashi, ta yi ma Allah alƙawalin za ta yi kaza. Mun fahimta? Ta yi ma Allah alƙawalin za ta yi kaza. To kin ga ko da kin mutu, wannan alwashi sai a zartar da shi. Yalla mun fahimta. Kin ga abu ne ba wajibi ba, amma kin ka mi, kin ka wajabta ma kanki shi. To amma alwashin da shari'a ba ta yarda ba, irin wanda ake sai ya sharaɗi. Sai ga jima ta ce in dai ni sauka lahiya lau to zai yi kaza, ko in ni kaza la, in Allah ban kaza zai yi kaza. To wannan alwashin marewata ne, kuma kin sai ya ma Allah sharaɗi, ma'ana sai in kin sauka lahiya kenan. In ba ki sauka lahiya ba, ba za ki yanke ba. Kenan Allah in ka saukar da ni, ni ma zai yi. To wannan duka alwashi ne wanda yake na marewata. Ba a sai ya ma Allah sharaɗi, yalla mun fahimta. Ba a sai ya ma Allah sharaɗi. Shi alwashi wanda zaki ki samu lada, misali sai ki ce ka ga ragon nan ko tunkiyan nan ko kazan ga ranar Juma'a zai yanka shi domin yi saraka, ko na ya alwashi wane da su wane zan ba su kaza. To wannan alwashi ko da Allah ya karɓi rayuwarki sai a zartar da shi. Ai shi yasa sai an tambaya wanta ba ta yi wani alƙawali ba, ba a biyar ta wani bashi. Yalla mun fahimta. To duk shi na kakin a raba gadon mutum, kakin a raba gadon mace sai a bincika in akwai alwashin da ta yi, alƙawalin da ta yi, da bashin da ake biyarta sai a hissuwa. To wannan shine alwashi. Kuma duk wanda ya wannan Allah zai bashi lada. Duk wanda ya wannan Allah zai bashi lada. Shi yasa mu riƙa yi makawunan mu irin wannan alwashi na alkhairi. Mu riƙa yi makan mu alwashi na alkhairi. Amma alwashi na sharri, kar ki makanki alwashi na sabon Allah. Ranar Juma'a in ta zaka zai yi kaza, ko ranar Asabar zai yi kaza, ko ranar Lahadi zai yi kaza na haramun, karki haka. Ya zan duk alwashin da zaki yi alwashi ne na alkhairi. Ina fatan mun fahimta. To shine Allah ya ce aw nazartum min nazarin, ko abin da kun kai na wani alwashi, fa inna Allah ya'lamuhu, to Allah ya san wannan. Duk abin da kun kai na alwashi na alkhairi, Allah ya ce ya sani. Allah ya ce wa malil zalimin min ansar, lalle azzalumai ba su da mataimaka a wurin Allah. Na'am.
إن تبدوا الصدقات فنعما هي. وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم ويكفر عنكم من سيئاتكم والله بما تعملون خبير.
Allah ce in tubudu sadaqati, har idan kun ka bayyana sadakokin da kuke yi, Allah ce fa ni'imma hi, ma dalla da wannan. Idan zaki yin sadaka kin ka bayyana, Allah ce ma dalla da wannan sadaka. Allah ya ce wa in tukhfuha, amma har idan kun ka ɓoye sadakar da za ku yi, wa tu'tuha al-fuqara'a, kun ka ba talakawa wannan sadaka, fa huwa khairul lakum, wannan shine ya alkhairi gare ku. To nan ku fahimci ayar ta yi bayani idan an ka bayyana madalla, kuma da za a ɓoye to wannan ya yi alkhairi. To ya maluma sun ce ita sadaka ta kasu gida biyu. Akwai zakka ta wajibi, ita ce zakka, sadaka ta wajibi ita ce zakka. Kun ga ita zakka an yi so a bayyana ta, mun fahimta, an yi so a bayyana. Ya Allah baki dukiya kin ka fitar da zakka, in zaki ba yar oki ce zakka ce. In kana mawadaci za ka fitar da zakka, in ka ba su ka ce zakka ce. Saboda bayyana ta akwai hikima. A hikima ta farko, duk wanda yake da hali irin naka ko yake da hali irin naki, take da hali irin naki, ta ga kin fitar da zakka sai ta ce wance ashe akwai alkhairi gare ta, ta kwadaitar da mu, bari mu ma mu zabura mu fitar da haƙƙin Allah. Kin ga nan an kai koyi da kin samu lada. Abu na biyu kuma, tuhumar da ake miki a ce wance ba ta yadda zakka, wanda kin ka ba zakkar nan ya ce wani bai yadda zakka, sai ya ce a'a wani yana fitar da zakka dan mu shaidu ne, mun taɓa cin zakkar shi. In gani to ashe bayyana ta akwai hikima. Shine Allah ce in tubudu sadaqati fa ni'ma hiya. In kun ka bayyana sadakokin da kuke yi, Allah ce ma dalla da wannan, saboda nan bayyana kun ga akwai hikima. Allah ce wa in tukhfuha, amma da za ku koyi, to wannan kyautar da ake so a koyi ita ce zakka wannan ta ɗauki wanda ba ta wajibi ba. Kin ta zai taimaka ma ƴar uwarki, to ki koyi. Akwai yadda annabi ya siffanta koyewa, koyewar da zaki yi hatta hannunki na hagu kare san kin ciyar, hannun dama shi kyauta, hannun hagu bai sa yi ba. Kenan kaga bai kai ko hannun dama ya buga wani abu ba. A kin ga wannan misali na an kai miki, misali wata makusantar ki ma ba san ki kyauta ba. Ki ɗauki alheri ki ba ƴar uwanki, ki ɗauki alheri ki yi ma ƴan uwanki, makusantan ki ma ba san ki yi ba. To wannan sadaka tana da alkhairi. Duk masu yin irin wannan sadaka, annabi ya ce suna daga cikin wanda Allah zai sanya wa cikin inuwa shi ta al'arshi ranar da ba wata inuwa sai wannan inuwa. Ashe duk wani abu da zaki yi na sadaka, taimakon da zaki yi, ki riƙa koyewa. Koyewa tana da alkhairi, amma akwai inda kuma bayyana wa ma take da alkhairi. Misali in kina tare da wanda ba su alkhairi, ba su kyauta, kina iya ki bayyana in zaki yi. Allah ya san niyyar ki, ba wai ki ba ne da a gani a yaba, a'a kina dan ki kwadatar da wasu su ma su riƙa alkhairi. Wannan bayyanawa tana da hikima. Amma in ya san cikin wanda kike yi su ma suna yi ne, to ke ma yanda suke koyewa ki iya ki ma ki koyi domin ki samu dacewa da alkhairi da ake samu. To shine Allah ya ce wa in tukhfuha, in kuka koye sadakokin da kuke yi, wa tu'tuha al-fuqara, kuka ba talakawa wannan, Allah ya ce fa huwa khairul lakum, wannan shine alkhairi gare ku. Wa yukaffir ankum sayyi'atikum, kuma Allah zai karkare muku kurakuranku. Wallahu bima ta'maluna khabir. Allah game da abin da kuke aikatawa, Allah mai ba da labari ne. Na'am.
ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء. وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوف إليكم وأنتم لا تظلمون.
Allah ya ce laisa alaika hudahum, ya kai shugaban halitta, shiriyar bayu ba ga hannunka take ba, shiriyar bayu ba ga hannunka take ba, ya kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Walakin Allah ya hadi man yasha, sai dai Allah shi yake shirar da wanda ya so. Wannan aya kamar da Abdullah da Abbas ya ce, da farkon lamari annabi yana cewa duk wanda yake bai shiga addinin musulunci ba, ku bar ba su abin nan taimako, ba lalle ba ne a ba su sadakoki, illa wanda suke musulmi ku riƙa taimaka musu, ku riƙa tallafa musu, amma wanda yake ba musulmi ba ku bar shi can da kanshi. To sai Allah ya ce ma shugaba halitta, a'a, shari'ar bayu ba gare ka take ba, a ci gaba da ba su, ta ba su nan da ake yi, watakila kuma Allah zai karkato zuciyoyinsu su fi wannan addinin musulunci. Daga nan sai annabi ya umarni hatta wanda ba musulmi ba sai a ɗauki alkhairi a bashi. To ta nan kuma hikima ta Allah sai an ta samun da yawa sun shigo wannan addinin musulunci. Allahu akbar. To kuma na biyu hado wannan aya tana karantar da mu ashe kullun mu riƙa yi ma junanmu zato na alkhairi. Kullun idan ka ga mutum cikin wani halaka, kin ga wata ƴar oke cikin wata halaka, ki ta roƙa mata Allah, Allah ya shirya da ita. Saboda shari'a ga hannun Allah na take. Ba mamakin kina mata izgili, kina ganin ke ce wata abo, sai a waye sahiya abin ga da kike riko ta hi ki riƙon shi. Sai ya zan yanzu keta ma adda sako-sako dangane da wannan addini. Shi yasa kullun ake so a zai musulmi addu'a ta alkhairi. In ma wanda ba musulmi ka gane cikin wani hali, roƙa mai Allah, saboda rahama Allah ta yalwaci kowa. Misali, in kin ga ce ku ɗaya na za ku zama cikin wannan addinin musulunci haka har abada, rahama Allah ta yi yawa. Ku diba alƙiyama ho, annabi ya ce in Allah shigar da bayu aljanna, sai an samu ragowar gidaje da yawa, wurare da yawa cikin aljanna wanda babu mutanen da za a sawa. Annabi ya ce sai Allah ya halarci wasu bayu, sai Allah kuma ya sanya cikin aljanna domin a cikin aljanna. To iya zan kunce kullun dai kuna ba ku addu'a da wanda ba su fahimci musulunci shigo addinin musulunci, kaga wannan kuma ba alkhairi ba ne. Kullum abin da kake riƙe akai na alkhairi, abin da kike riƙe na alkhairi, ki ta kwaɗan shi da musulmi ƴan uwanki, ki ta kwaɗan su ma da wanda ba musulmi ba su shigo wannan addinin musulunci. Dan saboda duk wanda ya shirya ya zau wani abu ta sanadiyar addu'arki, ko duk wanda ya shiryu ta sanadiyar wa'azin da kin kai ko nasihar da kin kai, ai wannan kin samu riba. Da shi yasa kullum mu ta addu'a ta alkhairi wa bayan Allah. Dan gashi shugaban halitta wanda ya kowa matsayi, ga yanda Allah ya ce mishi, shiriyar bayu ba ga hannunka take ba annabi, sai dai Allah shi yake shiryar da wanda ya so. Allah ƙara shiryar da mu. Allah ya ce wa ma tunfiqu min khairin, duk abin da kuka ciyar na alkhairi, fali anfusikum, wannan ku yi makawunan ku ne. Allahu akbar. Duk abin da kinka aikata, wallahi kanki ne kin kai ma, ba ki ma kowa ba, ke ta kin kai ma kanki. Haka abin da mutum ya aikata na sharri, kan shi ne ya ma. Duk abin da mutum yake na sharri, kan shi ne yake ma. Tunda haka ne, to da Allah me ya kamata mu ta aikata mu kawo nan mu? Alkhairi. Saboda duk abin da kinka shibka shine zaki girba. In alkhairi kinka shibka, shi zaki girba. In sharri ne ma haka. Tunda haka ne, ashe kullum mu ta shibka mu kawo nan mu alkhairi, sharri mu gudane shi. Kar ki sake a haɗa kai da ke domin a ci nama ƴar oki, ko a ci amana ƴar oki, ko a ci mutuncin ƴar oki. Karki haka, karki haka. Kullum ki zan mai ba da goyon baya cikin ayyuka na alkhairi, saboda alkhairi duk in ka shibka shi, shi za ka gani ya hito. In ka shibka alkhairi, sharri bai hitowa, amma wallahi in ka shibka sharri, shi zai hitowa. Allah sa mu shibka alkhairi. Allah ya ce wa ma tunfiquna illa ibtigha'a wajhillah, amma ga sharadi. Allah ya ce kar ku yi sake ku ciyar in banda dan neman yardan huska Allah, ma'ana in banda dan Allah ne kawai za ku yi. Kar ki sake ki aikata alkhairi face dan Allah ne, kar ki sake ki ciyar face dan Allah ne. Shine wa ma tunfiquna illa ibtigha'a wajhillah, kar ku sake ku ciyar face dan neman yardan Allah.
Wasu daga cikin maluma tafsiri sun ce ai wannan yabo ne Allah ya da mummune masu imani, saboda Allah ya san zuciyoyinsu. Allah ya ce wa ma tunfiquna illa ibtigha'a wajhillah, kamar Allah yana ba su labari ne, ai ku mummunai ba kuna ciyarwa ba ne domin kowa in banda da Allah. Kenan Allah ya san niyoyinsu, kenan duk abin da suke yi Allah ya ce dan shi ne suke yi. Shine wa ma tunfiquna illa ibtigha'a wajhillah, ba dan kowa kuke ciyarwa ba, wannan ciyarwa da kuke yi Allah ya ce dan shi ne kuke yi, saboda me? Allah ya san zuciyoyinsu. Allah ya ce wa ma tunfiqu min khairi, duk abin da kuka ciyar na alkhairi yuwaffa ilaikum, Allah ce za a cike shi gare ku. Wallahi shi yasa kullun ku zan masu gurata alkhairi, kullun ku zan masu aikata alkhairi. Wallahi da kin ji an ce an buɗe gidauniya ta taimako fi sabilillahi, kar ki ce ke baki da kuɗi. Wallahi ko da dala 5 kin ka ƙarhi ki sa ta cikin asusun Allah. Wallahi dan duk abin da kinka ba su wani alkhairi, Allah ya ce za a cike muku shi. Annabi ya ce haka Allah yake ta kiyata abin da kuke basuwa, yanda ka san ɗayan ku yana kiyata ɗan dukushin shi. Mun san ɗan dukushi, doki, ɗan ƙaramin doki. Ai ko ba haushe cewa ya mai dukushi shi yake da doki, ko ba haka ba? Sai ya hau abu ne wata wataran, ko ba haka ba? To haka ne ɗan dukushin doki, doki ɗan ƙarami, in ka kula da shi sai ka hau shi. To haka ne sarka, in kinka sarka ta alkhairi, to haka Allah zai ta kula da ita, zai ta kula da ita. Annabi ya ce duci abin nan dabino ɗaya ma sai Allah ya mai sai yanda ka san katon duci, kamar dutsen Uhud kenan. Ka san dai dutsen Uhud ba tayin masallacin gaba ne misali, yaran masallacin nan kusan biyu ko uku. To amma in ka ba daidai da bino sai Allah ya ta kiyata ta kakin ka zo alkiyama ya hi dutsen Uhud girma. To haka duk abin da aka ba su wani alkhairi. To ashe in mutum ya rawa bai makai ne ba, ya yi makan shi. Shine Allah ya ce wa ma tunfiqu min khairin, duk abin da kun ciyar na alkhairi yuwaffa ilaikum, za a cike muku wannan, wa antum la tuzlamun, kuma ku ba za a zalunce ku ba, in ji Allah. To sai Allah ya bayani ga wanda ya kamata a ba. Na'am.
للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم.
To kun ga Allah yana ta karantar da mu falalar ciyarwa, falalar ciyarwa, falalar da ke cikin ciyarwa. To kuma har Allah zai karantar da mu in an tashi ba ga waɗanda ya kamata a ba, waɗanda ya kamata a ba abin da za a ciyar. Allah ya ce lil fuqara'i, ma'ana ku bayar da wannan sadakokinku, ku bayar da wannan taimakon naku da talakawa, allazina waɗanda uhsiru fi sabilillahi, sun katangantar da kawunansu domin Allah, su da kansu sun katangance kawunansu. Kenan allazina habasu anfusahum fi sabilillah, sun tsara kawunansu, sun hana ma kansu yawace yawace saboda hayya Allah kawai. Wannan ha tun daga kan sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, almuhajiruna wanda sun kayo hijira, su ne ayat take magana, su ne na farko wanda ayat take magana. Bayan su kuma duk wani wanda ya katangance kai ne, ya hana ma kai ne tahiya wajen neman kuɗi, ya hana ma kai ne tahiya cin kasuwanni, ya hana ma kai ne sana'a, ya tsaya domin ya ga ya gina al'umma, to wannan nauyin al'umma suna akan shi, nauyin shi suna akan al'umma. Dole mutane su ɗauki nauyi ne su riƙa kula da shi, domin mi ya tsare muku addinin Allah, ya tsare muku wannan addini domin ya ga ya karantar da mutane, ya aza mutane akan saiti. To shi yasa ashe in kun dibi faɗi wannan aya, lalle sana'a abiyi ce, amma akwai waɗanda da sun sa kansu sana'a kuma babu da'awa, babu wa'azi, babu karantarwa. Mun fahimta ko? To irin waɗannan to wajibi ne akan al'umma su riƙa ciyar da su, su riƙa kula da su, saboda babu inda suke yawo, ba su tafiya garuruwa, ba su tafiya cin kasuwanni, a'a suna nan kullun Su ga sun aza al'umma akan addinin su na Allah. Kullun su waye ma al'umma kawunan su dangane da wannan addini na Allah, su karantar da su sahe da maraice ko da yaushe. To irin waɗannan ana taimaka musu cikin wannan tafiyar da suke akai. Haka sojawa na musulunci, wanda kaga sojawa ba su taya wajen biɗa kuɗi, ko ba haka ba? Duk suna cikin waɗanda ya dace a tallafa musu, a taimaka musu domin su ji daɗin tsara al'umma. Waɗanda akan iyakoki, waɗanda ake turawa ko ina wurin misan misan su tsare al'umma, duk suna cikin wanda za a taimaka ma. Duk wanda dai an ga an tsare shi ko ya tsare kai ne domin al'umma, to shi na cikin wanda za a taimaka ma. Uhsiru fi sabilillah kenan. Allah ya ce la yastati'una darban fil ardi, kaga ba su samun ikon darban fil ardi, tahiya bisa ban ƙasa wajen kasuwanci, wajen neman kuɗi. Ai ko nan akwai ɗaya daga sashe daga cikin maluman ku wanda kun san ko an ce mutum ya bar gari baya iya barin gari, saboda mi? Nauyin al'umma wanda yake akan shi. To irin wannan kaga wajibi ne akan al'umma su tallafa mishi. Yalla mun fahimta. Allah ya ce ba su samun ikon yawo bisa ban ƙasa, ya hasabuhumul jahilu aganiya'a, wanda suke sun jahilce su, in sun ga gane su he su yi zaton cewa mawadata ne, saboda yadda suke hitowa su shiryo, su yi wanka, su sanya tufafi, a yi guga, to ana kamshi, kamshin turare ma, ko ba haka ba? A hito lahiya lau, da ka gane sai ka ce akwai kuɗi. Shi ko bawan Allah ba sai da hito ba, saboda addinin shi ya karantar da shi tsafta. Dole ne shi tsafta domin ya kare wannan addinin nasa. Saboda rashin tsafta da mai karantar da addini kamar yana shaho ma addini shine kashin kashi. Shi yasa masu karantar da addini wajibi ne a gare su ko da yaushe suna cikin tsafta. Ko kwamfile biyar a gare ka, ko biyu ko uku, kai ko kwamfile biyu gare ka, ya zan kana gyara su kana sayi abinka. Ko kwamfile biyu gare ki, kina karantar da addini, kina karatun addini, ko da yaushe ki zan kina cikin tsafta. Saboda duk masu son shaho ma addinin ku kashin kaji ba su samu wuri, ba su samu wurin suka. Sun san addinin ku addini ne na tsafta. Amma ku diba yanzu yadda sarwa al'umma suke cin amana addini. Ka ga da sunan karatu tun daga malumma da almajirai sai gane su dakun dakun. Kaga wanda suke ba musulmi ba sai su ɗauka wannan karantarwa musulunci ce, tare da cewa musuluncin mu addini ne mai tsafta, addini ne mai tsari, ya karantar da tsafta. Har annabi ya ce annazafatu min al-iman, tsafta wani yanki ne na imani. Horko horko wahayin da Allah ya sabkan mu annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ya ce wa thiyabaka fatahhir, tufafinka ka tsarkake su, kullu a gane ka kwarab, kullu a gane ki kwarab, domin addini wannan bai karantar da kazamta ba. To shine Allah ya ce yahsabuhumul jahilu aghniya'a, wanda sun ka jahilce su sai su yi zaton cewa mawadata ne, saboda min ta'affufi, saboda kamun kansu, sun kame kansu, ba su zuwa shagonka, ba su zuwa kasuwarka, ba su zo ma bakin gida su tsare ka su ce ka ba su kaza, sun kame kawunan su. Allah ya ce ta'arifuhum bisimahum, kana gane su da alamomin su, da ka gane su ka san dai su ne, su ne malumma masu karantar da al'umma, su ne sojawan da ke tsara al'umma, su ne wanda akan iyakoki suna tsara bayan Allah. Da ka gane su kana gane su da alamomin su. Allah ce la yas'aluna nasa ilhafa, ba su tambayan mutane naci, ma'ana asalan, domin an ce ilhafan kamar asalan, ko ka ce kulliya, ba su tambayan mutane kulliya, ma'ana su ba su dogara da rayukansu da mutane ba, su sun riƙe kawunan su, in ka ba su su amsa, in baka ba su ba suna can da kansu. La yas'aluna nasa ilhafa, ba su tambayan mutane su nace abin nan su ta tambaye su sai ku yi musu kaza, sun riƙe kawunan su. Allah ya ce wa ma tunfiqu min khairin, duk abin da kun ciyar na alkhairi, fa inna Allah bihi alim, to Allah ya sani. Duk abin da kun ciyar Allah ya ce ya sani. Allah sa mu gane. Na'am, sai ce mi.
الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah ya ce allazina yunfiquna amwalahum, lalle wanda sun kasance suna ciyar da dukiyoyinsu billaili wan nahari, cikin dare da ini, ma'ana ko da yaushe suna ciyarwa. Allah ya ce sirra wa alaniya, suna yi asirance kuma suna yi bayyane, kamar yadda bayani ya gabata, inda ya dace su bayyana suna bayyanawa, Inda ya dace su ɓoye suna ɓoyewa, shine sirra wa alaniya, suna yi asirance kuma suna yi bayyane. Allah ya ce falahum ajruhum inda rabbihim, lalle suna da sakamakon su a wurin ubangijinsu, wala khawfun alaihim, babu tsoro tattare da su, wala hum yahzanun, babu bakin ciki tare da su. Ku fahimci wannan aya gaba ta ƙarshe, Allah ya ce wala khawfun alaihim, babu tsoro a kansu. Kun san wani lokaci ne ake tsoro? Lokacin da bawa zai haɗuwa da Allah, lokacin da za a karɓar rayuwarki, lokacin da za a sanya ki cikin kabarinki. To wannan lokaci ne Allah ya ce su mutanen kirki babu tsoro tattare da su. Haɗuwar da za su yi da Allah ba su tsoro, saboda sun san me? Sun gyara kayansu tsakaninsu da Allah, sun san su yi shirin haɗuwarsu da Allah. Allah ya ce walahum yahzanun, kuma yanda za su barin duniyan nan ba su bakin cikin cewa za su barin duniya. Amma wanda ba su ba, wanda ba su bi Allah ba, tun haɗuwarsu da Allah suna cike da tsoro, kuma barin su da rabuwarsu da duniya suna cike da bakin ciki. Amma duk mai imani, namiji ne ko mace, Allah ya ce babu tsoro tattare da su, kuma babu bakin ciki tattare da su. Allah sa muna ciki. Na'am.
الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس، ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا، فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله، ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. يمحق الله الربا ويربي الصدقات، والله لا يحب كل كفار أثيم.
To kun ga wannan ayoyi da mun karanto yau ragowar ayoyin da sun ka gabata ne. Kun ga tun wancan sati, kai tun tafsirin ƙarshe na Ramadan mun shiga cikin ayoyin da Allah ke karantar da mu ciyarwa. Bayan Ramadan, sati na farkon da an kawar tafsiri, Allah ya karantar da mu falalar ciyarwa da sakamakon da Allah zai ba masu ciyarwa. Har wannan sati kun ga farko ayoyin da mun ka buɗe a kai, Allah ya karantar da mu wannan, ko ba haka ba? To in sai Allah ya karantar da mu kishiyoyin mutanen kirki, wanda cikin komi duk abin da kuka gani yana da kishiya. Ya ce mutumin ƙwarai sai an ce lalan mutum. Duk abin da an ka zanawa sai an haɗu kishiyar shi. To sai Allah ya karantar da mu kishiyoyin wannan mutanen kirki. Kaga su waɗanda suna yi na domin Allah, kuma sun san da Allah zai linkaya musu. To su ko kaso na biyu su ne wanda suke son linki nan duniya. Tunda waɗanta an ce Allah zai linkaya musu linki ba linki, sai sun ce to su ko su wannan sakamako ba so ne, sakamako wanga suke so, ya nata abba musu magana, sakamako wanga suke so su na duniya. Shi yasa in sun ka baka ramte sai su yi abin da rajajeniya da kai, in sun ka baki ramte sai ya yi rajajeniya da ke in kina ƙari. Kun ga saɓanin waɗance na su sun yarda da Allah ya ba su, Allah ya ba su sakamako. To su ko waɗanda sai Allah ya karantar da mu suna ba su a nan duniya da a ƙara musu abin da ake kira riba. Riba, ki ba ‘yar oke ramcen jika 2, ka kira na wace yau sai ce in kina ƙara min dala 20 sama, to wannan riba ce. Ko dala guda an ka ƙara miki bisa da abin da kinka ba da ramce ya zan riba. Kuma za mu gan sakamakon masu cin riba. Duniyan nan da muke, kun ga shirka tana da haɗari, amma babu inda Allah ya ce mai shirka ka to mu yi yaƙi da kai sai mai cin riba. Mai cin riba za mu gani Allah ya ce ka shirya kayan ka to mu yi yaƙi da Allah. Duk wanda zai yaƙi da Allah yana kan labari, ya kan labari. Duk maciyi riba, namiji ko mace, alƙiyama tana tsayuwa, ana busa ƙaho, kowa na tsayuwa. Annabi ya ce sai a muko mai kayan yaƙi.
Mun san dai kayan yaƙi ko? Iya ce wannan kayan hawa, sai a ce yau ka san yau ne ranar da za ka yaƙi da Ubangijinka. Ka mance da ka ci riba duniya, kin mance da kin ci riba duniya, sai a ce yau na rana shirya yaƙi tsakaninka da Ubangijinka. To riba tana da haɗari. Duk abin da zaki ba su a ce a yi miki ƙari, ki kiyaye kanki da shi. Shine Allah ya ce allazina ya'kuluna riba, lalle wanda sun kasance suna cin riba, la yaqumuna, ba za su iya tsayuwa ba ini na alkiyama, illa kama yaqumu allazi, face irin tsayuwa waɗannan wanda ya takhabbathu ash-shaytanu min al-masi. Tsayuwar da za su yi, Allah ce dai la yaqumuna, ba su samun ikon tsayuwa ga su su tsayu iri yadda mutane suke tsayuwa. Allah ce illa kama yaqumu allazi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-masi, face irin tsayuwar da wannan wanda shaiɗan ya shafa, ma'ana mai farfadiya. Mun san farfadiya, tsayuwa ta yi irin tsayuwar mai farfadiya ne. Kun ga yanzu lokacin da mutum yake cikin farfadiya, yan ta da shi bai yan tsaye da ka suke shi faɗuwa da shi. To Allah ce duk mai cin riba alƙiyama haka zai tsayuwa, bai iya tahiya, yana tahiya ya faɗu, yana tahiya ya faɗu, irin yadda ka san dai shaiɗan ya shaye mutum. Me jawo mai wannan? Saboda cin riba. Allah ya kare mu. Allah ya ce zalika, abin da ya jawo musu wannan sakamako sun ka tashi akan wannan halin, bi annahum qalu, saboda sun ce innamal bai'u, ai misalin saye da sayarwa, mithlu riba, ai kamar misalin riba ne. Ku diba hadarin su na biyu, inda ma cewa sun kai innar riba mithlul bai', da hai a ce su laihin su bai ta kara karya ba, mun fahimta. Amma da sun ce innamal bai'u mislur riba, kenan a wurin su har riba tahi ita ce ta zama wajibi, ita ce ta hi kasancewa abin mu'amala hiye da kasuwanci, saboda sun ce innamal bai'u mislur riba, ai sai da sayarwa kamar riba ne. Shi ko daman duk abin da an yanzu an kamanta ka da wani, daman an sai ya hika. Yanzu misali an ka ce ayo an fulkin ga haske kamar rana, ai ko kaga rana ta hishi haske, ko ba haka ba? Duk abin da an kamanta shi da wani, to wancan da an kamanta shi ya hi. Yanzu misali an ce wani kyauta kamar taiku, ai taiku ta hishi kyauta, ko ba haka ba? Wani kyauta kamar iska, iska ya hishi kyauta. To misali sun ce ai inna malbai'u mislur riba, saye da sayarwa kamar riba ne, kenan mihi riba ta hi gare su. Yalla mun fahimta. To shine laihin su mafi girma kenan. Inda ma cewa sun ka ai ita riba kamar saye da sayarwa ne, kenan sai ya zan saye da sayarwa ya yi asali, ita riba ne bana ta soko kai. To amma sun ce ai saye da sayarwa kamar riba ne, kenan gare su kamar riba ta yi saye da sayarwa. Yalla mun fahimta. To saboda wannan shi ƙarin laihinsu kuma da musibar da za su tsayawa ini na alƙiyama. Sai Allah ya ƙaryata wannan zancen nasu. Allah ya ce wa ahallallahu al-bai'a, kaga saye da sayarwa shi kam Allah ya halitta shi. Allah ya halitta miki ki so kaya ki sayar don ki samu riba. Wa harramar riba, amma Allah ya haramta riba. Allah ya haramta riba. Allah ya ce faman ja'ahu mau'izatun, duk wanda wa'azi ya zo mai min rabbihi daga ubangijinsa, fantaha sai ya hanu ya bar cin riba. Allah ya ce falahu ma salafa, duk abin da ya gabata na laihin da ya tayi da dukiyar da ya samu ta riba da wannan nashi ne, abin da ya gabata bai komi tun da yanzu ya tuba. Wa amruhu ila Allah, al'amarin shi yana ga Allah. Allah ya ce wa man ada, amma wanda ya koma ya ji an karantar da shi hadari, ta ji an karantar da ita hadari, sai ta koma mu'amala da riba. Allah ya ce fa ulaika ashabun nar, to wannan su ne ‘yan huta, hum fiha khalidun, za su dawoma cikin wannan huta. Allah ya ce yamhaqullahu riba, Allah yana zara albarkar riba. Duk yanda an tara dukiya inda ta riba ce, yamhaqullahu riba, Allah yana shahi albarkatan. Ba za ta yi albarka, dukiya ba za ta yi albarka ba. Duk dukiyar da an ka haɗa ta da kuɗin riba, Allah yana shahi albarka da wannan dukiya. Wa yurbi sadaqat, amma sadakokin da kuke yi Allah yana haɓakar da su. Ai kun gani, mun gani tun daga ayar farko, masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamasal habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Dala guda Allah basuwa, Allah ya ce wannan dala guda Allah zai linka ya ta zan 10, daga 10 Allah ya ta zan 700, daga 700 Allah shi linka ya ta linki ba linki.
Kaga wa yurbi sadaqat kenan, sadakokin da kuke yi Allah na haɓakar da su, amma riba ko Allah na sha albarka akan dukiyar da an kai mu'amala ita da riba. Allah ya ce wallahu la yuhibbu kulla kaffarin athim, Allah baya son dukkanin wani kahiri mai aikata zunubi. Kaga sai Allah ya siffanta masu cin riba da irin wannan siffofi, Allah ya kare mu. Na'am.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين. فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله. وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون. وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة.
Na'am.
وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون.
Allah ya ce innal ladhina amanu, lalle wannan sun kai imani, wa amilu salihat, sun ka aikata aiki na ƙwarai, wa aqamu salata, sun ka tsayar da sallah, wa atawu zakata, sun ka ba da abin nan zakat dukiyoyinsu. Allah ya ce lahum ajruhum inda rabbihim, suna da sakamakon su a wurin ubangijin su, wala khawfun alaihim, babu tsoro tattare da su, wala hum yahzanun, kun babu bakin ciki tattare da su. Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya kuma mu ne masu imani. Allah ya kiraye mu da sunan imani. Ga aikin da Allah zai aza muku, ga dokar da Allah zai karantar da ku. Saboda duk in ka ji Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, to Allah bai kira mummune akan banza. Ko ya zan aiki ne zai ba su, ko ya zan zai hane su ne da wani abu. Amma Allah bai kira mummune akan banza. In ka ya kire su, to akwai aikin da zai ba su. In ga ya kire su, akwai aikin da zai ba su. Ba zai bar su haka nan ba. Nan ma Allah zai ba mummune aiki. Yace ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, wadharu ma baqiya minar riba, ku bar abin da ya raguwa na riba. Misali, da kuna mu'amala da riba, yanzu sai an ka karantar da ku, to Allah ya ce ku bar abin da ya raguwa na riba. Riba ku barta. Duk abin da ko da da mutum na mu'amala da riba, yanzu ga abin da ya raguwa, an ce maka riba haram ce, an ce miki riba haram ce, sai ce to ai ni ko yanzu kuɗina suna can ma'ajiya, wadda kuma sai an mukomin tare da riba. To da kin ta amsa kuɗinki ko ka ta amsa kuɗinka, duk abin da ya ragowa na riba ka bar shi. Misali, ko da an ce ma ga ƙari, Alhaji ga ƙarin kuɗinka, ko hajiya ga ƙarin kuɗinki, ai kuɗinki sun haɓaka, ga riba da kin samu, Allah ya ce ki barta. Shine wazaru ma baqiya minar riba, ku bar abin da ya raguwa na riba. Riba hadari ce. Allah ya ce amma da sharaɗi, in kuntum mu'mini, in dai kun mu'mini ne masu imani, in dai kuna da imani, abin da ya ragowa na riba ku bar shi. Karka ce to bari in amso a wata shekara sai in gyara. Ko ki ce bari na amso a wata shekara sai in gyara, sai in barci. Shedan ne. Da inda bayani ya zo miki, wa'azi ya zo miki, kai tsaye ki aiki da abin da an karantar da ki. Shine wazaru ma baqiya min riba, ku bar abin da ya ragowa na riba in dai ku masu imani ne. Fa in lam taf'alu, in ba ku aikata abin da an kai muku umarni ba na cewa ku bar abin da ya ragowa na riba, in ba ku bari ba, kun ga ce za ku ci gaba da yi ko, Allah ya ce fa adhanu bi harbin min Allah wa rasulihi, ta ɓaci. Allah ya ce ku yi shela, ku yi sanarwa na cewa ga yaƙi tsakaninku da Allah da manzon Allah. Za ku yaƙi da Allah, za ku yaƙi da manzon Allah annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya muku wannan shela. In aka ce ai muku shela, da sha shi Allah ya riga ya bayani yaƙi za ku yanzu kenan, me ya rage? Ku ta sanarwa. Mun fahimta?
Sanarwa ce za ku yi na cewa ga yaƙi tsakaninku da Allah da manzon Allah. Da Allah, duk wanda zai yaƙi da Allah yana kan labari? Bai kan labari. To wai duk mai cin riba, nassi mutum biyu ya zo yana cewa ya toshi yaƙi da Allah. Bayan mai cin riba sai mai ƙiyayya da masoyan Allah, sai wadda take ƙiyayya da masoyan Allah, mutunan kirki, ba abin da aka gaba gare sai addinin Allah. Mutum ne kirki, ba abin da aka gaba gare sai addinin Allah, ki ce da ita za ki gaba, za ki yi ƙiyayya da ita, to wallahi kamar kin zan gawa farin. Annabi ya ce, Allah ya ce, man ada li waliyan faqad azantuhu bil harbi. Duk wanda ce zai yin gaba da masoyina, waliyin Allah, masoyin Allah, dare da rana Allah a cikin zuciya ta yi, kace shine abokin gabarka, kin ka ce ita ce abokin gabarki, Allah ya ce na yi miki izini zo mu yi yaƙi. To sai waɗanga masu cire ba su ma Allah ce fa'azanu bi harbi min Allah wa rasuli. Allah ya musu izini yaƙi, su zo su yaƙi da Allah da manzon Allah. Allah ya kare mu, Allah ya kare mu. Allah ya ce wa in tubtum, amma in kun ka tuba, kun ka tuba daga abin da ake karantar da ku na hadarin da kuke a kai, Allah ya ce falakum ru'usu amwalikum, kuna da kan dukiyoyinku. Misali, an karantar da ku hadarin riba, sai ka zo amsa kuɗinka banki, ka ji haɗarin riba, sai ka ce bari ka tai ka ɗake kuɗinka, tunda dai haɗari ne akwai riba, bari ka tai ka samu banki na musulunci ka kai ajiyarka, ko ba haka ba? To yanzu in ka zo amsa sai ka an zo kan dukiyarka, miliyan 5 ka kai, sai an ce ma alhaji ga miliyan 5 kinka, kuma ga wasu jika 500, saboda ko ne miliyan ya aifi jika 100, ka samu riba. A'a, Allah ce ka baro. Falakum ru'usu amwalikum, kanun dukiyoyinku naku ne, kuna da su, ku amso abinku. Mun fahimta ko? Dan an ce kuma ka baro su can, kaga an zalunce ka. In kuma ka karbo, haɗo ka yi zalunci. Shi yasa Allah ya ce la tazlimuna, ku kar ku yi zalunci. Dan ka amso abin da ba naka ba zalunci ba ne? Zalunci ne. To la tazlimuna, kar ku yi zalunci, wala tuzlamun, kuma ku kar a zalunce ku. Ma'ana ka amso abinka daidai wa daida, kar ka nemo ƙari, kuma kar a ce za a rage ma abinka. Yalla mun fahimci ayar. Sai Allah ya ce mi wa in kana zu usra, amma wanda kuke biya iya kasance yana cikin tsanani, wanda kuke biya su bashi in suna cikin tsanani, in ji Allah, to ya kamata ku yi ya kuma wadata. Allah ya ce fa naziratun, a saurara musu, a shinkirta musu, ila mai saratin, kakin lokacin za su samu sauƙi. Wallahi duk wanda ya sauƙaƙa ma wanda a cikin tsanani, to Allah zai sauƙaƙa mishi. Wallahi ƙarshe wannan aya da za mu ɗauko Ibn Kathir mu karanta hadisan da a cikin ayar da bayanansu, wallahi awa guda ba za ta ishe mu ba, saboda akwai hadisai da yawa masu karantar da mu falala ta ka jinkirta mu wanda a cikin tsanani, nake jinkirta mu wanda a cikin tsanani. Kiyaye bai yar uwarki, lokaci yayi na ta baki kuɗinki, sai ta ce miki wallahi wancan kuɗin ba su samu ba, ta ce ki yi min hankuri har wani sati. To kin ga rangwamen da kin kamata har wani sati, annabi ya ce duk ini Allah zai baki sadaka kamar ki kyauta ne da irin kuɗin da kike biyarta. Duk jinki daga kin kamata duk ini sai Allah baki lada kamar ki sadaka ne da irin kuɗin da kike biyarta. To in kuma ta ƙara zawwa ta ce kuɗin ba su samu, kin ka jinkirta, to har yau kuma haka na samun lada. To ashe rangwamta mu wanda a cikin tsanani akwai falala. Mun fahimta ko? Akwai mutumin da annabi ya ce alƙiyama, Allah ya tsayar da alƙiyama, ashe bai taɓa aiki alkhairi ba, shi ba musulmi ba ne, bai taɓa aikata aiki na alkhairi ba, illa ɗan kasuwa ne. In lokacin amsa bashi yayi, sai ya ce ma yaran shi ku tai ku amso bashi wurin suwana da suwana, lokaci yayi. Amma wanda a cikin tsanani ku rangwamta mishi, ku bar shi har ya samu sauƙi. Wanda ma ya ce baya da ku bar shi ku yahe mai, yadda shi ma son shi ke Allah shi yahe mishi, saboda shi Allah ko kahiri ya sa Allah ai. Mun fahimta ko? To annabi ya ce da Allah ya karɓi rayuwa ta, an ce ka tuna me ka taɓa aikatawa na alkhairi, ya ce bai sa abin da ya aikata ba. An ka ce ka tuna dai, sai karo na uku ya ce to shi dai duniya ɗan kasuwa ne, Allah ba shi kuɗi, yana kasuwanci, amma ga abin da ɗabi'a ta yi. To sai Allah, mala'iku su ji Allah da kaina ya ce ni ne ya cancanta da wannan ɗabi'a ba kai ba, da haka ta yana rangwamta ma ta shiga aljanna. Saboda rangwame, rangwame yana da alkhairi. Allah ba mu ikon rangwamtawa. To shine Allah ya ce wa in kana zu usratin, Iya kasance yana cikin tsanani, fa nadhiratun ila maisara. Allah ya ce ko sauƙaƙa mai zuwa ga lokacin da zai samu sauƙi. Wa an tasaddaqu, Allah ya ce kai da za ku yi sadaka ku yahe, khairul lakum, yahe alheri gare ku. Dan Allah in kinka ba yar uwar ramce, sai annabi ya ce miki, yanzu ba ta ce miki sati guda ba, duk ini za ki samu lada, duk ini za ki samu lada kamar bashin ga da kinka bata. Yanzu kuma ga sati yayi, ta baki kuɗi, ita ce babu kuɗi wallahi wancan ki jinkirta mai har wani sati. To yanzu maimakon lada guda da Allah zai baki kamar ki sarka da irin wancan abu, yanzu linka yawa bi Allah zai miki saboda rangwamen da kin kai. To ina da ki yahi mata? Dan gashi Allah ya ce wa anta saddaqu khairul lakum, kai da za ku yahi, Allah ya ce yahi alkhairi gare ku. Amma in kuntum ta'lamu, inda kun san ladar da za ku samu ga Allah, falala da za ku samu ga Allah, in kana biyan mutum ka yahi mai da yahi alkhairi gare ka. Allah ka ba mu iko yahi mai ƴan uwanmu. Na'am, sai ce
واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Allah ya ce wattaqu yawman, ku tsoraci ini. Wani ini? Allah ya ce turja'una fihi ila Allah, wanda za a mayar da ku cikin wannan ini zuwa ga Allah. La haula wala quwwata illa billah. Wallahi kun ga wannan aya, Allah ba aya wasa bace. Kun ga wannan aya, ayar da ya kamata musulmi ya zubda ido, ya zubda hawaye ne yana kuka dan abin da take karantarwa. Wai ka ji tsoro, ki ji tsoro a ranar da za a cewa ga kin mutu da gidanku ko da gidanki ko da likita da mark a ɗauke ki, ba hau gida za a yi wa da ke ba, za a tsaye da ke ne tul sai cikin kabari. To wallahi wannan rana Allah ce mu tsorace ta, saboda da kin zo an saya ki kabari, abin da kika aikata na zaki gani, abin da kinka aikata shine zaki gani. Shekarar ki nawa duniya, aikin alkhairi nawa kinka kulla, sharri nawa kinka kulla, abin da dai mutum ya aikata shine zai gani. To babu ini kuma wanda ya ƙone ini tashin hankali kamar wannan ini. Wallahi babu inin da ya kowane ini tashin hankali kamar inin da mutum ya mutu an kame sai wurin Allah. To shi yasa Allah ce mu tsoraci wannan ini, mu tsorace shi. Wallahi ba ini wasa ba ne, ba ini wasa ba ne. Amma wallahi duk musulmi mai imani, duk musulma mai imani, babu ranar da ta jin daɗi ga duniya da ta zamna, babu wata rana wadda ta taɓa jin daɗi kamar ranar za ta koma ga Allah. Kin ga ranar da kin ka mutu, an kai miki wanka, an saya ki likafani, an kai miki sallah, an ka kai ki cikin kabarinki, babu ranar ta wannan falala gare ki. Duk shigo ki duniya ba ki taɓa samun ini ba rana ta farar rai wadda kin ka ji daɗi kamar wannan ini, saboda kin bi Allah, kin gyara haɗo ki da Allah, shi yasa wannan ini sai kin ka ji daɗi. Amma wallahi duk wanda bai gyara da Allah ba, ko duk wanda ya bi abin da yake so, duk wanda ta bi abin da take so, wallahi za ta yi nadama haɗuwarta da Allah. To shine Allah ce mu tsoraci wannan ini, inin da za a yi ma mutu wanka. Ka diba gidanka dai, ki diba gidanki, ga ɗiyanka, ga ɗiyanki, ga dangi, duka a ɗauke ki fa sai a kai ki can cikin daji a yi rami abin ne ki. Dan Allah in mutum bai aikata maka ne alkhairi ba, me yake zaton zai haɗuwa da shi? To ashe ini ne wanda ya kamata mu ji tsoro. To kuma ya za a gane kina jin tsoron wannan ini? Shine ke gyara haɗuwa ki da Allah. Duk mai jin tsoron wannan ini, alama yana jin tsoron wannan ini shine ya gyara haɗuwa ta da Allah. Shi yasa mu ji tsoron Allah. Kowace ta sa abin da take aikata, inna alkhairi na inna sharri. Tunda haka ne, Allah kan wannan iskan duniya ya ruɗe ki, hakki ta biya abin da zuciyarki ke reɗa miki, ta jawo miki hushin Allah. Wallahi kullum ki riƙa bibiyan mi Allah ya ci. Abin nan ko baki jin daɗi ne ki aikata shi ne alkhairi gare ki. Amma wallahi duk abin da kike aikatawa kina biya son ranki, duk inda kike jin daɗin sa, wallahi zai zanna dama gare ki. Ashe mu tsoraci wannan ini. Shi yasa ita wannan aya ita ce aya ta ƙarshe wadda ta sauka cikin Alƙur'ani.
Daga wannan aya Allah bai taɓa saukan ma annabi wata aya ba. Yana kun sa al-yawma akmaltu lakum dinakum, ita ko ita ce ayar da ta ƙarshe wadda bayanta ba a taɓa saukar da wani hukunci ba na aiko kar a yi. To bayanta sai Allah ya saukan ma annabi wannan aya, wattaqu yawma turja'una fihi ila Allah. Bayan sauka wannan aya, annabi wata sati guda na ya Allah ya karɓi rayuwarsa. Yanda an ka buɗe da tauhidi sai an ka liƙe da tauhidi. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ku tsoraci ini wanda za a mayar da ku cikin sa zuwa ga Allah. Thumma tuwaffa kullu nafsin, sannan za a cike ma kowace rai ma kasabat abin da ta aikata, wa hum la yuzlamun, su bayu ba za a zalunce su ba, in ji Allah. Ya Allah, ka ba mu ikon aiki wanda za mu haɗuwa da kai cikin aminci, cikin nishaɗi. Ya Allah, ka ba mu ikon aikata mu kawunan mu ayyuka na alkhairi. Wallahi ya ku ƴan uwa, alƙiyama tana son shiri. Wallahi mutuwan nan da kuke gani ana ta yi, wallahi wata ran sai ki shi ta an ce wance babu ta. Ana ba kina ji ana faɗi wance ta rasu ba, wane ya rasu, wata ran kita za a cewa ai ga ki, sai dai a ba da labarin ki. To lallai mu tsoraci wannan ini. Allah ba mu ikon gyarawa, Allah ba mu ikon gyarawa. Awar da ya kamata mu yi ta riga ta yi. Abin da makaranta daidai Allah ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta mu ya ɗebe cikin zuciyoyin bayonsa. Allah bayan ka muke, Allah ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Ya Allah, bayan ka masu bar addu'o'i ta bakunan mu, Allah ka san su, ka san bukatocin su, da mu da su Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.